Wala taqrabu zina ai hadisi ne.
Yaushe Aminu ya fara waƙa, kuma yaushe Aminu ya bar waƙa, kuma waƙa haram ce?
Eh.
Ba wai taka kai da kake ta wannan zage-zagen ba.
Eh.
Me yasa?
Eh, saboda kawai na fahimci haramun ne. A Qur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay. Ah. Kana ji? Ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, ah. Yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba. Amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa. Saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halacce, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne. Gaskiya a guna waƙa haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja, wala taqrabu, ni ina ba ayar waƙa bace ko?
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60, amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi, kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalaman.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah. Okay, ba cikin Alƙur'ani take ba?
Hadisi ce.
Wala taqrabu zina.
Hadisi ce.
Da ka ga
ƙarya kake, dan duk inda ka janyo min zan karasa.
Sai ka cire wala taqrabu zina daga cikin Alƙur'ani, sai ka mai da shi hadisi.
Okay, aya ce. A to ai ba wanda baya kuskure, nobody is above mistake ai.
Na'am.
So wannan kuskure ne, na ɗauki aya na kai hadisi kuma na janye kalamai na. Ni fa barin gaya maka,